والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Aisha radiyallahu anha, an samu Abi Salama bin Abdurrahman bin Auf ya tambayi Aisha uwar muminai, Allah ya ƙara yadda da ita, cewa bi ayyi shay'in kana nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, da wani abu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe sallar shi idan ya tashi a cikin dare? Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi a cikin dare yana buɗe sallar shi da cewa Allahumma rabba Jabra'il, bi fathil jim aw bi kasriha. Kana iya cewa rabba Jibra'il ko kuma rabba Jabra'il. Cewa Allahumma, ya Allah, rabba Jabra'il, Ubangijin Jibril, wa Mika'il, Ubangijin Mika'il, wa Israfil, Ubangijin Israfil. An keɓance waɗannan mala'ikun guda uku da mi da ambatu. Jibril shi ne mala'ikan da aka wakilta game da wahayi, wanda shi yake sabkowa da wahayi zuwa ga halittun Allah, su ne annabawan Allah. Akwai Mika'il, wanda Mika'il shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya wakilta shi da abin da ya shahami sabkar da ruwan sama. Akwai Israfil, shi kuma an wakilta shi game da mi busa ƙaho. Sai aka ce Allahumma rabba Jabra'il, ya Allah kai ne Ubangijin Jibril, wa Mika'il, Ubangijin Mika'il, wa Israfil, Ubangijin mala'ika Israfil. Fatirar samawati wal ardi, maƙagi halittar sammai da ƙasai. Allah shi ya ƙagi halittar sammai da ƙasai ba tare da Allah ya ga samfari ga kowa ba. Shine fatirar samawati wal ard, maƙagi halittar sammai da ƙasai, wanda Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ƙagi halittarsu. Alimal ghaibi wa shahada, masanin abin da yake a ɓoye, wa shahada, masanin abin da yake a bayyane. Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da yake ɓoye, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da yake a bayyane. Anta tahkumu baina ibadika, ya Allah kai ke hukunci a tsakanin bayunka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, a cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikin shi. Ihdini, ya Allah ka shiryar da ni, Allah ka datar da ni, ka ɗora ni, ka daidaitar da ni limakhtulifa fihi, ga abin da suka yi saɓani a cikin shi, min alhaqqi, na gaskiya. Ya Allah ka shiryar da ni, ka ɗora ni zuwa ga abin da yake shine gaskiya. Anta tahkumu, innaka tahdi kuma bi idnika, tare da izininka ya Allah. Mana Allah ka sauƙaƙe min, Allah ka bani dama, ka ɗora ni zuwa ga abin da yake shine gaskiya. Innaka tahdi man tasha, lalle Allah kake shiryar da wanda ka so, Ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake daidaitacce. Wannan addu'ar idan muka bibiye ta, ta tattara mana wasu abubuwa kamar haka: shar'ancin yin tawassuli zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki bin rububiyyatil amma, da rububiyya ta gaba ɗaya. Cewa Allahumma rabba Jabra'ila wa Mika'ila wa Israfila, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada. Wannan duk suna tabbatar da mi rububiyya ta Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda ka yi tawassuli da wannan ne don ka faɗi abin da kake da buƙata da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wal khassa, akwai kuma rububiyya khassa, saboda ka ambaci Jibril, ka ambaci Mika'il, ka ambaci Israfil. Waɗannan mala'ikun guda uku, mala'iku ne waɗanda suna da matsayi da girma a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Mala'ika Jibril an wakilta shi game da sabkar da wahayi, wanda kuma da wahayi ne rayuwa zukata suke rayuwa. Shi kuma Mika'il an wakilta shi game da sabkar da ruwa, saboda da ruwa ƙasa take rayuwa. Israfil an wakilta shi da busa ƙaho lokacin da Allah zai tattara mutane gaba ɗaya, Allah ya musu hisabi. Daga sai ka sake keɓance su da ambato a nan. A nan kuma za mu tabbatar da cewa akwai abin da za mu tsinta ithbatu sifatul ilmi, tabbatar da siffa ta ilimi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda wannan siffa ta ilimi tana daga cikin siffofi na zati na Allah Maɗaukakin Sarki. Da tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da ilimi, kuma ilimi na azali. Tun can azal Allah yana da ilimi, kuma ilimin Allah yana nan har abada. Wanda ilimin Allah, rashin sani bai gabaci ilimin Allah ba. Sannan ilimin Allah mantuwa ba ta gittuwa a cikin shi. Kai ne rashin sani yake gabatar iliminka. Sadda baka san abu ba, to jahilin abin haki. Sadda ka san shi, yanzu ka haita daga jahilcin wannan abin. Amma ilimin Allah Maɗaukakin Sarki, rashin sani bai gabaci ilimin Allah ba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki baya mantuwa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, qala fama balul qurunil ula, qala ilmuha inda rabbi fi kitab, la yadhillu rabbi wa la yansa. Al-iqraru bi anna Allah, dan kana tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi zai hukunci tsakanin halittun shi. A ranar da Allah Maɗaukakin Sarki zai tattara halittun shi gaba ɗaya, da haka Allah ya ce, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Ashe Allah Maɗaukakin Sarki bai kasance ba shi ne mafi, ko kuma shi ne mafi wanda yake kowa iya hukunci. Wannan hukuncin na Allah Maɗaukakin Sarki kuma an gina shi akan adalci. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wallahu yahkumu la mu'aqiba li hukmihi. Allah shi ke hukunci kuma babu abin da zai iya biyuwa ga hukuncin da Allah yi. Da haka wannan yana tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai yi hukunci tsakanin halittun shi ranar tashin alkiyama. Cewa anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Anan za mu hararo cewa akwai talabul hidaya min Allah wahda. Neman shiriya daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki, domin Allah shi ne mai shiryarwa, Allah shi yake shiryar da zukata zuwa ga sanin shi, Allah shi yake shiryar da rayuka zuwa ga mishi da'a. Daga ce ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqi bi idhnika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim.
Wannan addu'ar ta tattara waɗannan abubuwan da aka ambata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana aikin waɗannan mala'ikun guda uku. Mala'ika na farko, kamar yadda muka ambata, Jibril, yana zakowa da wahayi, wanda da wannan wahayin rayuwa suke mi rayuwa, kuma zukata suke samun rayuwa. Mala'ika Israfil mala'ika ne da aka wakilta da busa ƙaho. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: kaifa an'u, yaya zan kasance a cikin ni'ima da jin daɗi, alhali ma'abuci ƙaho ya kafa ƙahon nan ga bakin shi, yana jiran yaushe za a ba shi izini don ya busa wannan ƙahon? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, mala'iku suka ce: ya Rasulallah, suka ce: ya manzo Allah, kaifa naqulu, to ya za mu ci gaba da cewa tunda koyaushe yana iya busawa? Qala, annabi ce: qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Annabi ce ku rinka faɗin wannan. Mika'il fa fi halati khawfin, cewa shi Mika'il, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin shi. Annabi yake ce ma Jibril: mali lam ara Mika'il dahikan qattun? Wai me yasa annabi yake cewa ban taɓa gani Mika'ilu ba ya dariya da ɗai, ban taɓa gani ya dariya ba? Faqala Jibril, sai Jibril yake cewa: ma dhahika Mika'il, ai Mika'ilu bai taɓa dariya ba tun lokacin da Allah ya halicci wuta, bai koma dariya ba, yana cikin damuwa da mi da jin tsoro tun lokacin da Allah ya halicci wuta. Mudiba fa, waɗannan mala'iku ne nawa? Allah madaukakin sarki. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma suna cikin jin tsoro tun lokacin da Allah ya halicci wuta. Allah ya ce: wahum min khashyatihi mushfiquna. To ina gare mu? Mu ya kamata a ce mun shiga cikin jin tsoro da damuwa game da halittar da Allah madaukakin sarki ya yi mahuta. Kenan ko shi mu zamanto cikin jin tsoro. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah ya mishi rahama, yake cewa: wa hadhihi ad'iya, wannan addu'a ce wadda wannan addu'ar ta ƙumshi buƙatuwar bawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Nan bawa yana roƙon Allah ne an yu'tiyahu al-iman, Allah ya bashi kyauta ta imani, wal amal salih, Allah ya ɗora shi akan ayyuka na ƙwarai. Da haka wannan buƙatar tashi yana neman taimakon Allah ne maɗaukakin sarki gabanin ma ya samu wannan abin da yake nema. Fa idza hasala bi du'a'in aw bi ghairi du'a'in shahida in'am Allah fihi wa kana fi maqami shukri wal ubudiyya lillah. Wannan in wannan abubuwan da ya roƙa sun tabbata ta hanyar roƙon da ya ma Allah, ko kuma a'a bai ma roƙa ba amma Allah ya bashi waɗannan abubuwan, to wannan yana tabbatar da ni'imar Allah Maɗaukakin sarki gare shi. Da haka yanzu bawa a wannan abin da yake aikatawa matsayi ne na godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan addu'ar tana daga cikin addu'o'in da ake karantawa a wajen du'a'ul istifta, wanda galiban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan ne idan zai yi qiyamul layl, zai yi sallar dare, yake karanta: Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila, fatir as-samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Na'am, sai ta gaba.
الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، والحمد لله كثيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، سبحان الله بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
نعم. عن جبير بن مطعم رضي الله عنه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة. قال عمرو: لا أدري أي صلاة هي. فقال: الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، والحمد لله كثيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، ثلاثا. أعوذ بالله من الشيطان من نفخه ونفثه وهمزه. Wannan addu'ar ta zo a hadithin Jubair bin Mut'im, yake cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli salatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sallah. Amru yake cewa sai dai bai san kowace sallah ba ce. Faƙala, sai Annabi ya ce: Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan har sau uku. Allahu akbar kabira, Allah shine mafi girma, kabiran, Allah shine mai girma. Ai kabbartu takbiran, na girmama Allah girmamawa, ko kuma kabirta kabiran, Allah ka girma girman da baya misaltuwa. Abin da yake nan za a kaddara a takbiran kabira, ai Allahu akbar takbiran kabira. Allah madaukakin sarki shine mafi girma. Za a karanta wannan har sau nawa? Har sau uku. Allahu akbar kabira, ai u'azzimu Allah, ina girmamar da Allah, bi ibadatihi wa tauhidihi wa taqdisihi, ta hanyar bauta ma Allah da kaɗaita shi da bauta da kuma tsarkake shi. Shine Allahu akbar kabira. A wasu malamai suka ce Allahu akbar kabira, ay Allahu akbar min kulli shay'in, Allah shine mafi girma daga dukkanin komai. Ma'ana Allah shine wanda yake kowa da komai girma. Za a karanta wannan har sau uku. Walhamdulillahi kathira, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, godiyan nan da yabon nan masu yawa. Ai ina gode ma Allah godiya mai yawa, godiya da ta dace da girman Allah. Falahu alhamdu fil ula wal akhirah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah duniya da lahira. Imamun Nawawi yake cewa idan aka ce alhamdulillah, cewa athana'u nan kana yabon Allah ne da dukkanin wani yabo, kana girmama Allah ne bi sifatil jalal, da sifofi na mi na girmamawa. Wa yuqal athna alaihi fi dhalika, cewa ya yabi Allah ne gaba ɗaya a cikin wannan. Da ka ce alhamdulillah, to dukkanin wani yabo, dukkanin wata girmamawa ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Shine walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira. Shi ma wannan mutum zai karanta ya sau uku. Wa subhanallahi, sarki ya tabbatar ma Allah, ma'ana ina tsarkake Allah daga dukkanin wani aibi, ina tsarkake Allah daga dukkanin wata tawaya. Shine wa subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah, bukuratan wa asila, sahi Da mareci. Bukuratan shine farkon yini, asilan ƙarshen yini. Ma'ana tsarki ya tabbatar ma Allah, ina mai tsarkake Allah sahi da marici. Salatan, shi ma mutum zai karanta wannan sau uku. A'udhu billahi minash shaitan, ina neman Allah tsari daga shaitan. Allah ka bani kariya, ka tsare ni daga shaitan. Sai koma cewa min nafhihi, daga nafhu na shaitan. Malamai sun fassara wannan annafhu, wasu ga ce shine mi alkibir, girman kai. Kenan Allah ina neman ka tsari daga shedan, min nafhihi, daga sawa girman kai daga shedan. Ma'ana kada shedan ya sanya ni girman kai. Suka ce don mi? Saboda almutakabbir ya ta'azam, duk mai girman kai za ga yana ji da kai da takama, la siyama, musamman ma in an ka yabe shi. Duk lokacin da aka yabi mai girman kai za ga yana mi, yana takama, yana ji da kai. To Allah ya tsare ni ya bani kariya daga girman kai a cikin wannan sallar da zan yi, shine min nafhihi wa nafsihi, ina neman ka tsari daga mi waƙoƙin shedan. Malla yake cewa wa inna ma kana shi'r, domin waƙa ta kasance tana daga cikin ayyuka na shedan. Li'annahu yad'u shu'ara, domin shi yake kiranyo, shi yake ja mawaka almadihina, masu yabo, shi ke tunkuɗa su, su yabi mutum, su sa ya ɗauki kai ne cewa wata tsiya ce. Sannan su mawaƙa ɗin kuma walaƙantattu ne a wajen Allah. Waƙila, wasu malamai suka ce nan ba shi da ake magana ba. Al-murad, abinda ake nuhi nan shine shayatinul ins, shedannun mutane. Wa humu shu'ara'u, su ne mawaƙan da suke zakkuwa su yabi mutum. Suka ce an kamanta wannan ne cewa ka nemi Allah tsari daga waƙoƙin shedan. Kenan kada ya zamanto kana sallah shedan ya tahiyar da mi hankalinka, kamar yadda mawaƙi yake tahiyar da hankalin mai hankali. Zai zo yana yaba ka, cikin yabon nan yana zagin ka, amma kuma sai ka ruɗe, ka ɗauke kuɗi ka yi mi ka bashi. Yana cewa ɗan turan giwa, a ce ma jikan damisa, duk yana faɗa ma waɗannan mi kalmomin, amma kuma sai ka ruɗe, sai ka ɗauka ka yi mi ka bashi. Da ku suka ce giyar waƙa, ma'ana yadda waƙa take bugarwa, to ya giya. Waƙa ta giya mi bugarwa, ta hiyar da hankali hiye da mi, hiye da giya. Mutum za ka yi waƙa ka yaba, ka yaba, ka yaba, bai sanin sadda zai ɗauka makullin mota shi mi ya baka, bai sanin sadda zai ɗauka makullin gidan shi mi ya baka, sanadiyyar mi waƙa. To sai a kamanta wannan kenan, kada shaiɗan ya tahiyar da mi hankalinka, ya zamanto ya kawar da hankalinka daga sallah. Wa hamsihi, kuma Allah yana neman ka tsari daga mi hams na shedan. Wace alhams shine dugguza ta mi ta shedan. Ya zamanto shedan yana mi, yana tahiyar da kai, shine hamazata shayatin da Allah madaukakin sarki ya ambata mana. Kenan ya zamanto kana sallah shedan yana mi, yana tsakurarka. To sai ka nemi Allah madaukakin sarki ya ba ka kariya. Wannan addu'a din tana tabbata mana al-isti'aza qabla al-qira'a, neman Allah ya tsari gabanin karatu. To wannan wani abu ne, wani gimshiki ne wanda zai ba mutum kariya Daga aikata abin da Allah baya so, bai yarda da shi ba a cikin karatun da zai nami na sallar shi. Na daga cikin abin da ba a so, kana karatun kai da mi da girman kai, ko kuma a'a, bari in ƙawata muryata saboda na ji wane yana mi, ma'ana na ga wane yana nan a cikin sahun, ai Alhaji na nan, ko mai gida na nan, ko kuma a wanda nake biɗaɗɗe shi yana nan, da haka bari in maƙila murya don a ce na iya karanta Alƙur'ani. To wannan shi yana mi, yana wannan aikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana lokacin da aka yi ikama, aka kira sallah da aka yi ikama, lokacin da ake cikin kiran sallah shi dan zai yi gudu, yana gudu yana iska mai ƙara yadda ba zai sautin kiran sallan ba. Haka idan aka gama an ka fara ikama zai gudu yana iska mai ƙara, amman ana gama ikama zai diro. Tun daga kabbara harama yana iya lalata ma yana iya lalata ma sallah. To in ka ci sa'a ka yi kabbara haramar bai shiga ba, to kana yin kabbara harama roƙi Allah tsari, ka karanta wannan addu'ar ta mi du'a'ul istifta. Kana karanta ta, Allah madaukakin sarki zai ba kariya. Malla ya ce al-isti'aza billahi hisna hasin, babu wata garkuwa wanda zai ba kariya daga shedan kamar nema Allah tsari. Malla ya ce la siyama qabla qira'ati al-Qur'an, musamman ma gabanin karanta al-Qur'ani, alladhi huwa shifaa'un lima fi sudur, saboda alqur'ani shine waraka abin da a cikin kiraza. Kenan alqur'ani shi ya kawo waraka ga mi, ga zuciya. To korar shedan yana sa zuciyarka ta zamanto lahiya lau, ta fuskanci Allah madaukakin sarki. Wa yaqda ala shaytan, wannan karanta isti'aza din zai kace mai shedan, zai kori shedan, ya kace mai ƙafafu. Duk wata dubara ta shedan zai rikita mai ita, sai ya zamanto kayan sallar ka lahiya lau ka ƙare ba tare da ka samu tawayar lada ba. Albani ya fassara muna wannan cewa hams da cewa al-mu'ta, annafhu kuma ya fassara shi bil kibir, annafath ya fassara shi bil shi'r. Yace huwa min kalami rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala aidan, kuma ya ce ana iya ƙara as-sami' al-alim fil isti'adha ziyadatun sahiha. Wannan ƙari ne ingantacce, duk ana karanta shi. Da haka idan ka zo a wajen sallah gabanin ka fara karatu, to ana son ka yi wannan addu'ar don Allah ya baka kariya daga dukkanin wani makirci na shedan. Na'am.
اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد لك ملك، ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق وعليك الحق، وقولك حق ولقاؤك حق، والجنة حق والنار حق، ونبيك حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، والساعة حق. اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك محاكمت. فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، أنت الأحد، لا إله إلا أنت.
نعم. عن ابن عباس رضي الله عنهما كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو من الليل: اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، إلى. وفي لفظ آخر للبخاري: عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد قال: اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن إلى. وفي لفظ للبخاري أيضا عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو من الليل: اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض. Wannan ta zo da sigogi kamar haka. Wannan da aka gare mu, Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ard. A wani lafazi na Bukhari har yanzu, ruwaya Abdullah da Abbas, Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ard. A wani lafazi har yanzu na Bukhari cewa Allahumma lakal hamdu anta rabbus samawati wal ard. Wannan ya zo da waɗannan sigogin, kuma duk sun tabbata daga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa Allahumma lakal hamdu, ya Allah, godiya gare ka take, anta nuru samawati wal ard, Allah kai ke haskaka sammai da ƙasai, kai ne hasken sammai da ƙasai, wa man fihinna, da duk abin da a cikin sammai da ƙasai. Walakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka, anta qayyimas samawati wal ard, ya Allah kai ne tsayayye wanda yake tsayar da sammai da ƙasai, wa man fihinna, da duk abin da a cikinsu. Walakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka, anta rabbus samawati wal ardi, Allah kai ne mahaliccin sammai da ƙasai, wa man fihinna, da duk abin da a cikinsu. Walakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka, walakal hamdu laka mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya ga hannunka yake ya Allah, wa man fihinna, da duk abin da a cikinsu. Walakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka, anta malikus samawati wal ardi, kai ne mamallakin sammai da ƙasai. Walakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka, antal haqqu, Allah kai ne gaskiya, wa wa'aduka alhaq, alƙawalinka gaskiya ne, wa qawluka alhaq, zancenka gaskiya ce, maganarka gaskiya ce, wa liqa'uka alhaq, haɗuwa da kai Allah gaskiya ne, wal jannatu haqqun, aljanna gaskiya ce, wan naru haqqun, huta gaskiya ce, wan nabiyyuna haqqun, annabawa gaskiya ne, wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam haqqun, anai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam gaskiya ne, was sa'atu haqqun, alqiyama gaskiya ce. Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka ni miƙa waya, wa alayka tawakkaltu, Allah gare ka ni dogara, wa bika amantu, Allah gare ka ni yi imani, gare ka ni miƙa wayana, wa ilaika anabtu, ya Allah gare ka nake mayar da al'amurrana, wa bika khasamtu, ya Allah, wa bika, gare ka, ma'ana sanadiyyarka ya Allah, khasamtu, nake yin husuma, wa ilaika hakamtu, zuwa gare ka nake mayar da hukunci na ya Allah. Faghfir li ma qaddamtu, ya Allah gafarta min abin da ni gabatar, wa ma akhartu, da abin da ni jinkirtar, wa ma asrartu, da abin da ni yi a ɓoye, wa ma a'lantu, da abin da ni a bayyane. Antal muqaddim, Allah kai ka gabaci komai, falaysa qablaka shay'un, ba ya komai wa gabaninka. Wa antal mu'akhir, Allah kai ne na ƙarshe, babu wani bayanka. La ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai kai. Anta ilahi, kai ne abin bautata. La ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai kai. Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi, cewa Allah kai ne hasken sammai da ƙasai. Abin da ake nuhi a nan cewa dukkanin komai yana haska kowa ne Da ikon Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya jingina haske kuma zuwa ga mi? Sammai da ƙasai. An ce walakal hamdu, anta nuru samawati wal ard, ko kuma anta nuru samawati wal ard. Allah madaukakin sarki ya jingina wannan ne zuwa ga sammai da ƙasai don Allah ya nuna mana cewa haske ne ya lilwaci komai. Da haka Allah yake cewa Allahu nuru samawati wal ard. Ya tabbata hadisi cewa Allah madaukakin sarki ya ambaci kanshi da wannan sunan nami na an-nur. Ya zo a cikin Alƙur'ani, gashi mun ji Allahu nuru samawati wal ard. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hijabuhu an-nur. Abinda shamakin mu da Allah shine mi? Shine haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da shi. Haka a wata ruwaya ake tambayar Annabi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah Maɗaukakin sarki lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi? Sai Annabi ya ce nurun anna arahu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan hasken gawa Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah azza wa jalla la yanamu wala yanbaghi lahu an yanam. Allah Maɗaukakin sarki baya kwana, bai yiwa ga Allah yayi kwana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ashamakin mu da mu da Allah shine haske. Law kashafahu la ahraqat subhatu wajhi man taha ilayhi basarahu min khalqihi. Na Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kanshi da mi? Da haske. Da ga ce hijabuhu an-nur, abin da ashamakin mu da Allah shine mi? Shine haske. Sai Allah Maɗaukakin sarki, Annabi ya ci gaba da cewa Allah kai ne ke haskaka sammai da ƙasai da duk abin da a cikinsu. Sai yake cewa walakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Anta, Allah kai ne wanda qayyimus samawati wal ard. Ma'ana Allah kai ne wanda yake tsaye game da kiyayewa da tsare sammai da ƙasai. Anta rabbus samawati wal ardi, kai ne ubangijin sammai da ƙasai, kai ne mamallakin sammai da ƙasai da duk abin da a cikinsu. Yace anta alhaqqu. Alhaqqu ismun min asma'illah. Cewa alhaqqu suna ne daga cikin mi? Sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Zalika bi anna Allah huwa alhaq. Wannan ya tabbatar da cewa alhaqqu suna ne daga cikin sunayen Allah. Wa wa'aduka alhaq, alƙawalinka gaskiya ne ya Allah. Cewa alƙawalin Allah tabbatacce ne. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Kina alƙawalin Allah gaskiya ne. Maganar Allah gaskiya ce, ghairu kadhubin aw ghairu kadhubin. Maganar Allah babu ƙarya a cikin maganar Allah. Wa liqa'uka alhaq, haɗuwa da kai gaskiya ne, waqi'un ka'inun la mahala. Tabbas kowa sai ya haɗu da wa Allah madaukakin sarki. Lakin alal wajhi la'iq billahi ta'ala, haɗuwa wadda ta dace da wa Allah madaukakin sarki. Kada ka manta cewa kamar yadda ake haɗuwa da wani, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan haɗuwar da aka cewa za a haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, yake cewa ya ƙumshi haɗuwa da Allah shine ganin wa Allah Maɗaukakin sarki. Waɗanda za su haɗu da Allah Maɗaukakin sarki su ne waɗanda za su ga Allah Maɗaukakin sarki a ranar tashin alƙiyama, su ne masu imani. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Waɗanda ba za su haɗu da Allah ba, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su waɗannan ba za su haɗu da Allah ba ranar tashin alkiyama. Wal jannatu haqqun, aljanna gaskiya ce, saman ba ce, kuma Allah ya yi tattalinta ga masu imani. Wuta gaskiya ce, saman ba ce, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tattalinta ga kafirai. Annabawan Allah gaba ɗaya gaskiya ne.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, tabbatacce ne, ɗan saƙo ne daga wajen wa Allah Maɗaukakin sarki. An keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam da ambato a nan, wa in kana dakhilan fin nabiyyin, ai annabi da an ga ce wan nabiyyuna haqqun, annabi yana ne yana ciki. Kuma aka sa ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam da ambato wannan tambihan, ana faɗakar da mu ne ala sharafihi wa fadlihi, akan daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam da falalar shi da fifikon shi akan sauran annabawa. Wasa'atu haqqun, alƙiyama gaskiya ce, za ta tabbata, la mahalata, tabbas sai an yi tashin alƙiyama. To ka yadda da wannan, sai ce Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka ne miƙa wuya, ma'ana Allah ina yin da'a da biyayya gare ka ya Allah. Wa bika amantu, ya Allah na gaskantar da kai ya Allah, duk abin da ka ba da labari da umarnin da ka yi da hanan da ka yi, duk Allah na yarda da shi. Fihi isharatun ila al-farq bayna al-iman wal islam. Wannan yana nuna mana akwai bambanci tsakanin musulunci da imani. Da inda babu bambanci, da an ce Allahumma laka aslamtu shikenan yayi, ba sai an ce wa bika amantu. Da haka akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai shiga makabarta zai ce amincin Allah ya tabbata gare ku ya kuma abuta waɗannan gidajen, sai Annabi ya ce daga cikin musulmi da masu imani. Ta kenan akwai bambanci tsakanin musulmi da mai imani. Wa alayka tawakkaltu, gare ka nin miƙa al'amurra na gaba ɗaya ya Allah, na jingina gare ka ya Allah fi kulli sha'ani, a cikin dukkanin ayyuka na gaba ɗaya. Wa ilayka anabtu, ya Allah gare ka nin mayar da lamurrana, ay raja'atu, na koma ya Allah, na karɓi dukkanin wani abu da ka aiko annabawanka da shi, dukkanin wani abu da ka aiko manzonka da shi, tuna da wannan abin na miƙa wuya zuwa gare shi. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Wa bika khasamtu, ya Allah gare ka nake husuma, ma'ana ina tsaye don in ba da kariya. In jayayya za a yi, za a yi jayayya da ni don in ba da kariya game da wannan addinin naka. Wa ilayka hakamtu, ya Allah zuwa gare ka nake daga dukkanin wani hukunci na ya Allah. Waja'altuka, Allah na sanya ka ka zamanto kai ne mai hukunci gare ni ya Allah. Faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, ya Allah gafarta min abin da na gabatar da kuma abin da na jinkirtar, dukkanin wani zunubi da na yi da ma wanda zan yi nan gaba in akwai shi, to Allah gafarta min. Wa ma asrartu, da abin da ni a ɓoye, wa ma a'lantu, da kuma abin da ni da abin da ni a bayyane, duk Allah ka yahe min. Daga cikin abin da za mu tsinta a cikin wannan, yana tabbata mana wujubul iman bil anbiya, wajabcin yin imani da annabawa da manzannin Allah gaba ɗaya. Faman kadhaba bi wahidin minhum, duk wanda ya karyata ɗaya daga cikin su, to gaba ɗaya ya kafirce musu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa kadzabat qaumu nuhin al-mursalin. Al-mursalin jam'i ne ko? Allah ya ce mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryatar da manzanni. Wasu a ƙaryata Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, amma sai Allah ya ce sun ƙaryatar da mi manzanni gaba ɗaya. Saboda Annabi Nuhu shine farkon manzanni, lokacin da suka ƙaryata shi, to sai Allah ya hukunci a kansu cewa sun ƙaryatar da manzannin Allah gaba ɗaya. Kenan rashin yadda da annabi guda daga cikin annabawan Allah, to ya rashin yadda ne da annabawan gaba ɗaya. Wannan hadithin ya tattara mana wannan addu'ar, ta tattara mana sifofi na rububiyya da kuma tsayuwar Allah Maɗaukakin sarki da hasken Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan siffofin na rububiyya da tsayuwar Allah Maɗaukakin sarki cewa baya da buƙata zuwa ga komi, da hasken Allah, waɗannan siffofi ne qa'imatun lahu, waɗanda a tsaye ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki babu lokacin da yake rabuwa da waɗannan siffofi ɗin. Wannan hasken da aka ambata muna cewa wannan hasken anta nuru samawat, cewa haske kala biyu ne, akwai haske hissi, akwai kuma haske ma'anawi. Haske hissi shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta kanshi da shi, minan nurul azim, na haske mai girma wanda wannan hasken baya rabuwa da zatin Allah. Wa huwa ala thalathati anwa. To wannan hasken nau'i uku ne. Na farko yudafu ilaihi, akwai hasken da ake jinginawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kama qala wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Wannan hasken da ƙasa za ta yi ranar tashin alƙiyama, la yakunu bi shamsin wala bi qamar. Wannan hasken bai kasancewa ga rana ko mi ko wata. Ba wai hasken wata zai haskaka mi ba ƙasa ba, ba hasken rana zai haskaka mi ba ƙasa ba, saboda da hasken rana da hasken wata duk Allah ya yi, Allah ya tafiyar da su. Kenan wannan haske nawa ne? Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu, idafatu nurihi ila samawati wal ardi, shine jingina hasken Allah zuwa ga sammai da ƙasai, kamar yadda ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Qala Ibn al-Qayyim: wa man ta'adda an yaqula Allahu nurun faqad ta'adda ila ghairi sabilil mu'minin, li'anna Allah lam yakun. Yace abin da ashamakin mu da Allah shine mi? Shine haske. Yake cewa wannan hasken yana kasancewa ne ga 'yan aljanna. Fa yu'tiyahumullah, kenan Allah zai ba 'yan aljanna hayatan kamila, rayuwa, cikakken rayuwa, ta yadda za su samu ganin Allah Maɗaukakin sarki. Allah zai ƙarfafa da ganin su lidhati, shine haske na sanin Allah da kuma haske na mi? Na son Allah Maɗaukakin sarki. Hasken da Allah Maɗaukakin sarki ya karrama manzannin shi da su, da waliyai ne, da wannan cewa aljanna da huta, aljanna tana nan, sannan huta mi tana nan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce uiddat lil muttaqina, aljanna kenan. Ga huta sai Allah ya ce mi? Uiddat lil kafirin. Kenan hutar tana nan, aljanna tana mi? Tana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittala'atu fil janna, na leƙa a cikin aljanna na ga mafi yawancin 'yan aljanna talakawa ne. Na leƙa a cikin huta na ga mafi yawancin 'yan huta mata ne. Wannan hadithin yana tabbata mana cewa huta tana nan, aljanna ita ma tana mi? Tana nan. Wal adillatu ala dhalika kathira, dalilai da ke tabbatar da wannan suna da yawa, sai ka dibi littafai na aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Da haka wannan tauhidi ne ka buɗe mi sallaka da shi. Bayan ka gama wannan sai karanta mi? Sai karanta abin da ya sauƙaƙa na Alƙur'ani. Sai dai irin waɗannan du'a wal istifta masu tsawo, galiban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta su ne a sallar dare. Wanda wannan addu'ar da zaka ce sallar da ake bayyanar da karatu a matsayinka na liman, bayan ka yi kabbara harama ka tsaya sai ka karanta wani Allahumma lakal hamdu zuwa ƙarshe, ana iya samun wani daga cikin mamu ya ce mami subhanallah, lokaci wa kamanta. To waɗannan sigogin da suke zakowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ana son mu rinƙa mi caccanza su lokuta bayan mi bayan lokuta muna karantawa. Da fata Allah ya sa mu dace. Na'am. To wannan addu'ar ta du'a wal istifta ta kammala. Insha Allah karatu na gaba za mu tashi addu'ar da ake yi idan aka yi ruku'i. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladashi. Kuskuren da ya shiga a ciki daga gare ni ne da shaidan da kuma karamcin abin, da fata Allah ya yahe min, sannan kuma hitar da shi daga cikin zukatan waɗanda suka saurara.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.